Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa ƙasar Brazil domin ziyarar aiki na kwanaki 2. Gwamnatin tarayya ta sha alwashin kama waɗanda suka kashe masallata a Malumfashi. A yau ne shugabannin tsaron Afirka 54 ke taro a nan birnin tarayya Abuja. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa matsalolin da ke tsakanin Amurka da Iran ba za a taɓa warware su ba, in ji Khamenei. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa kamfanin mai na NNPCL ya bayyana cewa ribar da yake ci ya ragu da naira biliyan 720 a watan Yuli. Masu barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Abdul Fatah Hassan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Brazilia da ke ƙasar Brazil domin ziyarar aiki ta kwana 2 a ƙasar daga birnin Los Angeles na Amurka, inda ya samu tarba daga manyan jami'an gwamnatin Najeriya da takwarorinsu na Brazilia a filin jirgi. Ana da sa ran Tinubu da shugaban Brazilia Luiz Inacio Lula da Silva za su tattauna sau biyu kaɗai, sannan daga baya su fito su gudanar da taron manema labaru daga baya. A wata sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ya ce akwai alaƙa mai kyau tsakanin Najeriya da ƙasar Brazil, inda ya ce ko a watan Maris na shekarar 2025 ƙasashe biyun sun kulla yarjejeniyar inganta noma, kasuwanci, tsaro da makamashi da ilimi da ma'adinai. Gwamnatin tarayya ta sha alwashin cafke da kuma hukunta masu hannu a kisan da aka yi wa wasu masallata a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. A cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Juma'a, ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya bayyana wannan hari a matsayin hari ne na rashin imani da ta'addanci, tare da cewa ba zai wuce ba tare da hukunci ba. Ministan ya ce jami'an tsaro suna kan bisa sawun 'yan ta'adda tare da tabbatar da cewa ba za a bar wata kafa ba sai an kama su kuma an hukunta su ta yadda ya dace. Ya kara da cewa gwamnatin tana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa adalci zai kasance cikin gaggawa kuma mai ƙarfi, kuma ba za a taɓa bari irin waɗannan ayyukan ta'addancin su samu wato wurin zama a ƙasar nan ba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyar ga iyalan mamatan, al'ummar Malumfashi da kuma gwamnatin jihar Katsina. Ministan ya kuma jaddada nasarorin da ake samu kwanan nan da a yaƙi da ta'addanci, inda ya bayyana cewa cibiyar yaƙi ta'addanci ta ƙasa wato NCTC ta cafke manyan shugabannin ƙungiyar ta'addanci, ciki har da Mahmud Al-Nijeri na ƙungiyar Mamuda da mataimakinsa Abu Abba da kuma Mahmud Muhammad Usman Abu Barra na ƙungiyar Ansaru, waɗanda dukkaninsu suna cikin jerin masu laifi da ake nema a duniya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta kammala ginin kwalejin tsaro ta ƙasa wato National Defense College, wadda aka sani da NDC, domin inganta horon dabarun tsaro ga Najeriya da ƙasashen abokan hulɗa. Tinubun, wadda mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya wakilta, ya yi wannan jawabi ne a bikin kammala karatun kwas wato 33 na NDC wadda ake gudanarwa aka gudanar a birnin tarayya Abuja, inda jami'ai 99 daga ƙasashe 19 suka kammala. Shugaban ya ce an riga an samu ci gaba wajen gina wurin a POV, amma akwai sauran aiki da yawa da za a yi. Ya umarci kwamandan makarantar da ya aiki tare da ministan tsaro wajen tsara dabarun inganta ababen more rayuwa, tare da tabbatar da cewa kwalejin ta ƙara haɓaka har ta zama jami'ar koyar da digiri na biyu a fannin tsaro. Ya kuma yi alkawarin cewa gwamnatinsa za ta ɗauki ƙarin matakai domin inganta cibiyar. Tinubu ya taya waɗanda suka kammala murnan cin nasara tare da jaddada muhimmancin darussan da suka koya na jarumtaka, kishin ƙasa da kuma gaskiya. Ya kuma yi kira ga jami'an daga ƙasashen waje da su ci gaba da gina abota da haɗin kai da suka samu a Najeriya domin ƙarfafa zumunci da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe biyu da Najeriya. Yau ne shugabannin tsaron Afirka 54 ke taro a nan birnin tarayya Abuja Taron zai kuma duba batun rundunar sojin haɗin gwiwar ƙasashen Afirka, wadda har yanzu ta samu cikakken hatsari ba saboda matsalolin kuɗi. A yau Litinin Najeriya take karɓar bakoncin shugabannin tsaron ƙasashen Afirka 54 a birnin tarayya Abuja, inda za su tattauna hanyoyin magance matsalolin tsaro da suka addabi nahiyar. Ana gudanar taron ne ƙarƙashin jagorancin babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai buɗe. Janar Musa ya ce taron, wadda shine na farko irinsa, zai baiwa shugabannin soji na Afirka damar tattauna matsalolin tsaro a fili tare da tsara hanyoyin magance su ba tare da dogaro da ƙasashen waje ba. Ya ce taron zai kuma duba batun rundunar sojin haɗin gwiwan ƙasashen Afirka, wadda har yanzu bata samu cikakken tsari ba saboda matsalolin kuɗi da tsare-tsare. Fiye da kashi 90 cikin 100 na ƙasashen da aka gayyata sun tabbatar da cewa za su halarci taron. Kana manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da na hafsan sojoji da kuma tsofaffin tsaro da wato ƙwararru a harkokin tsaro za su halarta. Musa ya ce burin tsaron shine ganin nahiyar Afirka ta samu tsaro da ci gaba da kuma wadda 'ya'yanta ke jagorantar makomarta. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta yi gargaɗi ga ministan Abuja Nyesom Wilson Wike da wasu mambobin jam'iyyar kan yunkurin da zai iya lalata babban taron jam'iyyar da aka shirya gudanarwa a Ibadan, a birnin babban birnin jihar Oyo, a ranar 15 ga watan Nuwamban shekarar 2025. Hakanan na cikin sanarwar bayan taron gwamnoni karo na bakwai da aka gudanar a Gusau, jihar Zamfara, a ranar 23 a ranar Asabar ga watan Agusta. A cewar rahoton gidan talabijin, gwamnonin sun sake na ta goyon bayan su ga kudirin kwamitin zartarwa na ƙasa, wato NEC, na PDP karo na 101 da aka gudanar a watan Yuli, wadda ya amince da shirin babban taron jam'iyyar. Taron na Gusau ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya kuma tunawa, wato ya kuma tattauna kan halin da ƙasar ke ciki, matsalolin tsaro, raguwar darajar demokuraɗiyya da shirye-shiryen babban taron PDP mai zuwa. Gwamnonin sun buƙaci mambobin ƙungiyar da su ƙauracewa yunkurin kawo cikas ga taron, inda suka bayyana jam'iyyar PDP a matsayin hanya ɗaya tilo wajen saita dimokuraɗiyya, kuma za ta iya maido da Najeriya kan turbar shugabanci irin ci gaba da kuma nagari. Zauren ya sake tabbatar da cikakken ƙudirin da aka yi na taron kwamitin zartarwa na ƙasa, wato NEC, karo na 101 na Yulin shekarar 2025 dangane da babban taron ƙasa na ranar wato 15 ga watan Nuwamba. Don haka ne suka yi kira ga mambobin ƙungiyar da su bijirewa duk wani yunkuri na kawo cikas ga taron da masu adawa da jam'iyyar ke yi, amma su ga jam'iyyar PDP a matsayin babbar cibiya ta dimokuraɗiyya da kuma hanyar maido da Najeriya bisa tafarkin shugabanci na gari da ci gaban ƙasa. Taron, wadda shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya jagoranta, ya tattauna sosai kan halin da al'umma ke ciki, rashin tsaro, rugujewar tsarin demokuraɗiyya da shirye-shiryen babban taron jam'iyyar na ƙasa da ke tafe. Taron ya yaba da jajircewar shugabanni da mambobin jam'iyyar PDP wajen shawo kan makirce-makircen da aka kulla, inda sai da cewa irin waɗannan abubuwa ba za su iya rusa farin jini da jam'iyyar su take da shi ba da ƙoƙarin samar da sauƙin rayuwa da tsaro kamar yadda aka samu a ƙarƙashin gwamnatocin na PDP. Gwamnonin sun jaddada aniyar su ta ceto ƙasar tare da zargin jam'iyyar APC da raba kan gwamnoni da manufofin da ke ci gaba da sanya Najeriya cikin kunci. Ƙungiyoyin fararen hula wadda aka sani da CSOS a jihar Kano sun buƙaci da a gaggauta dakatar da gurfanar da jami'an gwamnati da aka zarga da hannu a badakalar rashawa da ta wato kai biliyon, wato kai biliyoyin naira, wanda kiran ya biyo bayan rahotannin da suka nuna cewa daraktan sashen hulɗar fadar gwamnati Abdullahi Ibrahim Rogo ya karkatar da akalla naira biliyan 6.5 tsakanin Nuwamban shekarar 2023 da Fabrairun shekarar 2025 ta hannun kamfanoni daban-daban ta hanyar kwangilolin bogi. Haka kuma hukumar ICPC ta kammala bincike a wata badakalar naira biliyan 1.2 da ya shafi shugabannin hukumar zaɓe ta jihar Kano, wato kan Farfesa Sani Lawan Malumfashi, sakataren hukumar Anas Mustapha da darakta Ado Garba, inda suka fitar da kuɗi daga asusun hukumar zuwa kamfani mai zaman kansa duk da cewa an biya ma'aikatan wucin gadi ta hanyar bankuna. A cikin wata sanarwar da kungiyoyi 20 suka sanya hannu, sun bayyana wannan zargi a matsayin babbar alama ta cin hanci da rashawa da ke barazana ga tafiyar da mulki da tattalin arziki da kuma amincewar jama'a da gwamnati.
Sun ce irin waɗannan barna tana rage zaman wato zuwan masu zuba jari da karya ƙwarin gwiwar matasa kan amana da cancanta. Ƙungiyoyin hakanan sun buƙaci da gurfanar da duk waɗanda aka zarga, a gudanar da bincike na musamman kan dukkan ma'aikatu da hukumomin jihar, a ƙarfafa wato rawar majalisar dokoki wajen sa ido da kuma samar da kariya ga masu fallasa gaskiya. Haka zalika sun buƙaci kafa dandalin tattaunawa ta NGOs da shugabannin al'umma don ƙarfafa mulkin da zai mayar da wato hankali ga jama'a. Jami'an rundunar 'yan sanda ta jihar Nasarawa sun samu nasarar cafke wani shahararren shugaban 'yan fashi da masu garkuwa da mutane wadda fi sani da Muhammad Bami, wadda fi sani da Zomo, tare da wasu abokan aikinsa a yayin wani wato babban wato sabamin da suka kai kan miyagu a jihar. Rundunar ta bayyana cewa Zomo ya daɗe yana jagorantar garkuwa da mutane da fashi a yankin ƙaramar hukumar Doma da kewaye. An cafke shi ne yayin wani samamin tsaftace dajin doka da jami'an sashin Doma suka gudanar. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Rundunar ta bayyana cewa Zomo ya daɗe yana jagorantar wato garkuwa da mutane a yankin ƙaramar hukumar Doma da kewaye. An tafke shi ne yayin wani samamin tsaftace dajin doka da jami'an sashin Doma suka gudanar. Bayan tsare shi a watan Yuli, an ce ya yunkurin kaiwa jami'an hari da wuka lokacin da za a damƙe shi, amma aka rutsa shi da aka kama shi da ransa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Rahman Nansel, ya ce binciken ya kai jami'an zuwa maɓoyar Zomo a ƙauyen Alage, domin inda suka gano makaman da suka haɗar da bindigar bomb action da bindigar AK-47 da aka haɗa ta gida tare da mazangaya, da harsasai guda biyu da alburusai guda biyar da wuka da igiya da wayoyi guda biyu da kuma kayan sanyawa jami'ai na NCDC. Hawa kuma Hana ya ce jami'an rundunar Awe sun cafke wasu mutane biyar da ke cikin wata ƙungiyar masu garkuwa da mutane guda 10 bayan samun sahihan bayanai. An kama su ne a ƙauyen Gidan Taku. Waɗanda aka cafke ɗin sun haɗar da Michael Ato da Richard Ato da kuma Alon Bernard da Hangio Ato da Jacob Hunde, wadda aka fi sani da Okocha. An ƙwace bindigogi biyu na AK-47 da aka yi a gida da harsasai guda ɗaya daga hannunsu. A nan kuwa za ku ji cewa hukumar hasashen yanayi ta Najeriya da sani da NIMET ta yi hasashen cewa za a yi ruwan sama da bakin mafi wato da tsawa daga ranar Litinin zuwa ranar Laraba a faɗin ƙasar nan. Hukumar a wata sanarwar da ta wallafa a shafin ta na X a ranar Lahadin da ta gabata ta bayyana cewa za a yi tsawa da ruwa a jihohin arewacin Najeriya, ciki har da jihohin Jigawa, Zamfara, Kano, Kaduna, Bauchi da Yobe, inda ake tsammanin ruwan da za a yi a rana zai kai jihohin Keɓe da Adamawa da kuma Taraba. Jihohin tsakiyar Najeriya da suka haɗar da Neja, Benue da birnin tarayya Abuja da Filato da kuma Nasarawa su fuskanci hadari da ruwan sama da safiya na babbar barazanar ambaliya a wasu yankunan. A nan kuwa za ku ji cewa kyakkyawan shugabanci ya yi alkawarin samar da kyakkyawan wakilci ga jami'ar wato jama'ar Zaria da kewaye. Da yake jawabi jin kaɗan bayan kammala taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Kaduna, zaɓen ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar Zaria da kewaye, Honorable Isa Haruna Ihamo, ya ce zai kawo kyakkyawan wakilci ga jama'ar mazaɓar shi, inda ya alkawarin samarwa matasa aikin yi, ayyuka daban-daban wajen inganta rayuwar mata da fuskar basu horo a kan sana'o'in dogaro da kai. Honorable Isa Haruna Iyamo ya yi alkawarin inganta rayuwar matasa da wasanni. Haka zalika ya lashi takobin cewa da abubuwan alkhairi kuma al'ummar Zare da kewaye za su fara gani a ƙasa.
Hakanan kuma ya bayyana irin abubuwan da shimfiɗa ayyukan raya ƙasa domin jin daɗi da walwalar al'umma, kamar yadda ake ci gaba da aikin sabuwar kasuwar Zuru domin inganta kasuwanci. Masu kallon mu, labaran duniyan ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare, amma kafin mu je a dakace mu. To madalla, a yanzu kuwa bari mu leka ƙasashen ƙetare, inda za ku ji cewa jagoran addinin Musulunci na ƙasar Iran, Ayatollah Khamenei, ya yi watsi da duk wani tayin shiga tattaunawar kai tsaye tsakanin ƙasarsa da ƙasar Amurka. Bayan shafe sama da kwanaki 24 ba a ji ɗuriyarsa ba, jagoran addinin na Iran Ayatollah Khamenei ya sake bayyana a wani wato a wannan Lahadin tare da jaddada matsayarsa na watsi da sake shiga tattaunawa da ƙasar Amurka. Khamenei, wadda ke riƙe da mukami mafi kololuwar daraja ta Iran, ya bayyana ne a masallacin gidansa da ke tsakiyar birnin wato Tehran, kamar yadda wakilin sashen Faransanci na ya rawaito. A jawabin da ya gabatar, Khamenei ya yi shagube ga waɗanda ke son ganin Iran ta sake shiga tattaunawa kai da Amurka, yana mai cewa matsalolin da ke tsakanin su ba za a taɓa warware su ba. Matakin jagoran addinin na Iran na zuwa ne yayin da jagororin Ƙungiyar Tarayyar Turai da suka haɗar da Faransa, Jamus da Ingila suka yi barazanar sake lafta ƙasar takunkuman karya tattalin arziki da aka janye mata a shekaru 2 da suka gabata, muddin take amincewa ta shiga tattaunawa kai tsaye da Amurka kan batun nukiliyarta. A nan kuwa za ku ji cewa kafofin yada labarai a Isra'ila sun rawaito cewa babban hafsan sojojin ƙasar, Laftanar Janar Eyal Zamir, na cewa akwai wata yarjejeniya da aka gabatar ta sakin wato 'yan ƙasar ta da Hamas ke ci gaba da garkuwa da su, wadda ya ce ya kamata su karɓa. Gobe Talata ne ake sa ran Majalisar Tsaro na Isra'ila za ta tattauna daftarin yarjejeniya ta baya bayan nan da masu shiga tsakani suka gabatar, wadda kuma Hamas ta amince da ita tun makon da ya gabata. Janar din na soja ya buƙaci Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu da ya amince da buƙatar, domin a cewarsa hakan zai ba su damar ceto 'yan ƙasar su. Babban hafsan dai ya ce rundunar sojin ƙasar tana ji ne ta matakin da Netanyahu zai ɗauka kan batun. Ana dai sa ran cewa akwai aƙalla Isra'ilawa 20 da ake hannun Hamas da ke har yanzu suke raye. A nan kuwa za ku ji cewa ƙasar Ukraine ta gudanar da bikin cikar shekaru 34 da samun 'yancin kai. Wakilcin ƙasashen Turai da Amurka sun halarci bikin Ukraine da gudanar da tunawa da cika shekaru 34 da samun 'yancin kai daga tsohuwar Tarayyar Soviet. Bikin da ya gudana bisa jagorancin shugaban Vladimir Zelensky, ko da yake ilarin tattaunawa a wannan taro ta fi mayar da hankali ne kan fatan kawo ƙarshen yaƙin fiye da shekaru 3 da ƙasar ke yi da ƙasar Rasha. Wannan taro da ya gudana a birnin Kyiv, fadar gwamnatin Ukraine, na zuwa ne a wani yanayi da ake dakon ganawa da kowane lokaci daga yanzu tsakanin shugaba Vladimir Putin na Rasha da makwabcin nasa Zelensky, ganawar da ake fatan ta buɗe hanyar kawo ƙarshen wannan yaƙi. A nan kuwa za ku ji cewa bikin cikin shekaru da samun yancin kai na Ukraine ɗin da an ga fuskokin Prime Minister Canada Mark Carney da ke ziyartar wannan ƙasa karon farko, da kuma manzon Amurka na musamman wato Keith Kellogg don halartar wannan taro. A nan kuwa za ku ji cewa, masu kallon mu, labaran duniya ke ne yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Kamfanin mai na NNPCL ya ce ya tafka babbar asara, inda ribar da ya ci na naira biliyan 905 a watan Yuni ta koma baya, inda da cewa a watan ta koma zuwa naira biliyan 185 a watan Yulin da ya gabata. Kamfanin a cikin rahoton sa na wata-wata da ya fitar a ranar Alhamis ya ce ya yi jimillar cinikin naira tiriliyan 4.41 a watan Yuli, sabanin naira tiriliyan 4.57 da ya yi a watan da ya gabata. NNPCL ya kuma ce ribar da ya samu a watan Yuli ita ce biliyan 905, ta watan Mayu kuma naira tiriliyan 1.5, yayin da a watan Afrilu kuma ya ci naira biliyan 962.
Alƙaluman dai sun nuna ainihin faɗuwa a kuɗaɗen shigar kamfanin, duk da kuwa da cewa adadin ɗanyen man da ƙasar ke haka ya karu ne da ganga miliyan 1.68 a kullum zuwa ganga miliyan 1.7. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana sa ran samun sama da naira biliyan 300 a duk shekara a fannin noman dabino. Ta ayyana wannan ƙudiri nata ne biyo bayan raba da wato irin dabino na kimanin naira miliyan 5 da ta yi domin shuka shi a shekarar 2025. Darakta janar na hukumar kula da al'umma da suka shafi itatuwa shuka ta ƙasa, wato NAGGW, Alhaji Sale Abubakar, ya bayyana hakan yayin kaddamar da wani aikin shuke-shuke da hukumar ta gudanar a ƙauyen Mai Malari da ke karamar hukumar Yusufari ta jihar Yobe. A cewar sa, gwamnatin tarayya ta kaddamar da rabar da irin dabino ne miliyan 5 bayan wadda take sa ran za a samar da dabino da ya kai wato kilo miliyan 500. Darakta na hukumar ta NAGGW ya bayyana cewa manufar shirin ita ce domin a ƙara ƙarfafa ɓangaren tattalin arzikin ƙasa da kuma ci gaba ga baki ɗaya. Gudumawar da ɓangaren ke yi a samar da sama da naira biliyan 300 a sauran jihohi 11 da ke nomansa. Ya bayyana cewa noman da dabinon zai taimaka wajen haɓaka fannin ayyuka, tattalin arzikin ƙasar da kuma ƙara ƙare fanni daga matsalolin sauyin yanayi da ke shafar fannin a jihar ta Yobe da kuma sauran jihohi 11. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniyan kenan a abin da ya samu. Amma kafin yi bankwana da ku, ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon shirin kun ji cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na isa ƙasar Brazil domin ziyarar aiki na kwanaki 2. Hakanan kun ji cewa gwamnatin tarayya ta sha alwashin hukunta waɗanda suka yi kisa ga masallata a Malumfashi da ke jihar Katsina. Hakanan mun kawo muku labarin da yake cewa a yau ne wato a ƙungiyoyin wato a yau ne ƙungiyar tsaron Afirka guda 54 suke yin taron su a nan birnin tarayya Abuja. A ɓangaren kasuwanci kuwa, kun ji cewa kamfanin mai na NNPCL ya bayyana cewa ya samu koma baya sosai na ribar da yake samu. Masu kallon mu, duka duka labaran duniyan kenan a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah Hassan da na fassara na kuma karanto. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.